Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyoyin fararen hula sun kai karan Akpabio Majalisar Ɗinkin Duniya bisa zargin nuna bambancin jinsi ga Sanata Natasha. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula sun kai koken shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar Conference of Nigeria Political Party NCNPP da Coalition of Nigeria Civil Society Organization CNCSO sun buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya UN ta yi watsi da jerin zanga-zanga da aka yi kan Natasha Akpoti-Uduaghan. Sanata Akpoti-Uduaghan, wacce ke wakiltar Kogi ta Tsakiya, ta zargi shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da cin zarafinta ta hanyar lalata, wadda hakan ya kai ga dakatar da ita tsawon watanni 6 daga majalisar bayan wani bincike da kwamitin ladabi hakkokin majalisa ta gudanar. Bayan dakatarwar da aka yi mata, Sanata Akpoti-Uduaghan ta kai kokanta zuwa taron Inter-Parliamentary Union IPU, inda ta nemi adalci da shiga tsakani daga ƙungiyoyin kare dimokuraɗiyyar duniya. A cikin wata wasiƙa da suka aike wa Majalisar Ɗinkin Duniya, gamayyar ƙungiyar sun nuna damuwa kan abin da suka bayyana a matsayin yunkuri na rage mutuncin Sanata Akpoti-Uduaghan. Wasiƙar, wacce James Ezema, mataimakin sakataren yaɗa labarai na CNPP, da Ali Abacha, sakatare janar na CNCSO, suka sanya wa hannu, sun bayyana irin ƙalubale da mata 'yan siyasa ke fuskanta a cikin tsarin dimokuraɗiyya mai cike da rukun mazajen siyasa a Najeriya. Muna kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya UN ta yi watsi da zanga-zangar da aka gudanar zuwa harabarta, wacce wata ƙungiya mai suna Women for Change Volta Vanguard ta jagoranta, domin muna da yakinin an shirya hakan ne kawai don a ɓata suna da rage girman zargin cin zarafi da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan ta yi wa shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio. Wannan zanga-zanga wani yunkuri ne da aka tsara domin hana Sanata Akpoti-Uduaghan faɗin gaskiya da kuma shafe nata korafi kan cin zarafi da tauye haƙƙi. Wasikar ta ci gaba da bayyana cewa akwai buƙatar kare haƙƙin 'yan siyasa mata a Najeriya, musamman ganin cewa a halin yanzu akwai mata huɗu kacal a cikin majalisar dattawa. Waɗanda ke da kuɗaɗe da tasiri a siyasa suna ƙoƙarin hana mata da sauran 'yan adawa samun nasara, kuma hakan yana jefa dimokuraɗiyya cikin haɗari. Ƙungiyoyin sun kuma jaddada cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana da rawar da za ta taka wajen kare 'yancin mata a siyasa, tare da tunatar da ita kan yarjejeniyoyi irin su Convention on Political Rights for Women da kuma Convention on Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, wadda ke tabbatar da kare haƙƙin mata ta duniya. Muna fatan Majalisar Ɗinkin Duniya za ta ɗauki mataki da ya dace domin tabbatar da adalci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.